إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أحصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، وملازمة كتاب الله عز وجل. يقول الله عز وجل: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. الإحسان قيمة كبيرة من قيم الإسلام أمر الله بها، وكان الإحسان وحسن الخلق وحسن المعاملة صفة من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان على درجة عالية من حسن الخلق وحسن المعاملة، حتى أحبه الصغير والكبير، وأحبه العدو والصديق والولي، وأحبه كل الناس. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخالط الناس ويدخل وسط الناس ويرافق العجائز ويحمل عن الكبير وينصح ويمازح ويفعل للناس كل ما يحتاجونه. لا فرق عند النبي صلى الله عليه وسلم بين الكبير والصغير، بين الذكر والأنثى. وقف لأبي بكر كما وقف لامرأة المجادلة التي قال الله عنها: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. دافع عن المسلمين ودافع عن النساء وتكلم عن النساء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أم هاني، أجرنا من أجرت، حين اختلفت مع النبي، اختلفت مع أخيها الكبير سيدنا علي رضوان الله عليه. وجاءت إليه أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها، قالت: إن أمي قدمت علي وهي مشركة، أأبرها؟ قال: الأم أولى وأحق بالبر. عباد الله، إن حسن الخلق وحسن المعاملة مما دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم وحرص عليه وحث الناس عليه. فأحسنوا أخلاقكم وأحسنوا معاملتكم مع الناس. يقول الله عز وجل للنبي عليه الصلاة والسلام: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فلذلك علينا أن نبتعد من أخلاق السيئة، الغلظة في المعاملة والغلظة في القول والغلظة في كل شيء، ونحسن أخلاقنا مع الناس حتى نحقق رضا الله عز وجل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Godiya da yabo ya tabbata ga Ubangijin talikai. Ina salati, ina sallama a bisa ga annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Ubangiji Madaukakin Sarki ya aiko shi da gaskiya. Bayan Allah, lokaci ya kai mu yi da kanmu wasulci ga tsoron Allah, mu yi da kanmu wasulci ga dakon Allah, ga bibiyan al'amurra da zai muna amfani duniyanmu da lahira. Bayan Allah, addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar da ya faɗi cikin hadisi, ya ce: "Innama bu'istu Li'utammima makarimal akhlaq. Allah madaukakin sarki ya aiko ni ne in cika manya-manyan tabi'o'i na gari. Yau maudu'inmu, zancenmu ya takaita ne akan kyakkyawan mu'amala tsakanin mutane. Allah madaukakin sarki da ya halicci dan Adam, bai halice shi shi kade ya zamna ba, ya halice shi ne ya jawo mutane wanda yake ya mai da zama tare da su kusan ya zama dole ne. Akan haka ya kamata mutum na da kyakkyawan tabi'a. Wannan kima, wannan al'amari mai daraja, mai girma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi zuwa gare shi. Saboda in ka tashi, abokanan zamanka na da yawa: akwai ummanka, akwai mahaifinka, akwai yanwayenka, akwai matanka, akwai mutane makwabta, ga dakinka, ga dakin wanga, gida ga gidan wanga, unguwa ga unguwa, ga gari. So shi an kewaye ka. Kuma Ubangiji madaukakin sarki yana son kowa ya samu jin daɗin rayuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nasuwa, ya yi rayuwa da kowa, kowa bai samun wahala a wurin dawan shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirara, babu cuta, babu cutarwa. Kai kar ka cutar da wani, kar wani kuma ya cutar da kai. Abin da yake cuta ne, kowa ya daga kan shi gabarin wannan. In mun yi haka nan, she mu duka mu samu kyakkyawan zama, mu'amala mai kyau ya zo tsakaninmu. Wanga bai samun fitina nan, wanga ko bai samun damuwa nan. In ka duba gidajenmu, unguwanninmu, yau an gama wayansu an haifi makiyan juna ne, an gama wani an haifi makiyan juna ne. Hasada na tsakaninsu, jayayya na tsakaninsu, gaddama, ababa da yawa na tsakaninsu. Wani zama ya gama su da wani, fitinannu ne. Ga dai rayuwa na fitina iri-iri. Kuma mu duka musulmai ne, kamata ne mu zo baya mu karanta abin da yake mai musulunci ya zo da shi, domin musulunci ba ya zo da sallah kawai ba ne, ko azumi kawai ba ne, ko aikin haji ko zakka kawai. Innama manzo Allah ya ce cikin abin da Allah ya aiko ni da shi shine kyakkyawan zama ga mutane, kyakkyawan tabi'a, in cika manya-manyan tabi'o'i wanda yake yana da kyau. Sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan tabi'a mai girma, akan daraja babba, a wurin ɗaukaka, a wurin kyakkyawan hali, a wurin zama da mutane. Su da shi kowa ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa ya so shi, da ya so shi, mata ta so shi, uwayen shi sun so shi, abokannan zaman sun so shi, makiyan shi sun so shi. Dukan ga me ya kawo soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda bai da zancen banza game ga su, yana da kyakkyawan hali, kyakkyawan magana. In muka zamna za mu gwada tabi'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da zaman shi da matan shi, tare da zaman shi da uwayen shi, tare da zaman shi da abokanan zaman shi, tare da zaman shi da makiyan shi. Ba kai kai maganan manzon Allah baya, sai dai ka ce manzon Allah ya zo ya rawa mutane, ya zo da sabon addini, ba mu san shi ba. Abu Sufyan ya kai wani wuri yana cikin kafurcin, aka tambaye shi ya halin manzon Allah yake gabanin ya zama annabi, bayan an zama annabi. Ya ce wada zai yi karya, she na san na yi karya, Larabawa ba za su kare yafe min ba. She ce yana da kyakkyawan tabi'a, yana girmama manya, ya san darajar uwayen shi, ga gaskiyar zance, ga amana, ga shi, ga shi, ga shi. She Hirakul ya ce mai kowane ba annabi Allah ya aiko halin shi kenan. A lokacin da Abu Sufyan ke wannan zance, Abu Sufyan babban kafuri ne, bai musulunta ba, amma ya kasa samun abin da zai fenti dan wani. To kai ka duba halinmu yau, kai musulmi, ni musulmi, ni bawan Allah, kai bawan Allah, amma saboda hasada, in ka san alkhairi na sai ka take, in mugu na ya zo sai ka fara yawo kana wasar da mutane. Ya zai yi ka samu aljanna ka shiga? Alhalin manzon Allah ya ce innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, an aiko ni da wanga tabi'o'i ne. So da shi aka ba shi labari, wai wa zukiratu lahu imra'atun, an ba shi labari game ga wata mace, Tasum wa tusalli, taf'al, aka zakara mai ibadu iri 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 iri. Lakinnaha tu'zi jirana, amma tana da matsala, masifaffa ce, tana damun makwabtansu, ta kunna musu hayaki, ta yi musu abinci, ta yi, tana damu, suna masuwa da ita. Manzo Allah wai ya finnar, tana cikin wuta. Ba duba sallanta ba, sallanta bai cece ta ba, azumin nan bai cece ta ba, sadakan nan bai cece ta ba. Wanga ɓangare kawai ya isa ya wulga ta cikin wuta. Allah ya kare mu. So da shi, ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu zama muna masu tabi'a mai kyau. Allah na cewa wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa, masu hali mai kyau, masu zama mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum lam tasa'un nasa bi amwalikum walakin wasi'uhum bi akhlaqikum. Ba ku ya ku sai mutane soyayyansu da yardansu da kuɗi. Kuɗi nawa gare ka? Allah ya ce walau anfaqta ma fil ardi ma allafta baina qulubihim. Da za ka doki kuɗin duniya duka ka raba musu, ba ka samu zuciyarsu su sai ka sai zuciyarsu, ba ka iyawa. So da shi ne Allah madaukakin sarki yawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ke kyakkyawan tabi'a kamar yadda muka faɗi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game ga iyayen shi wurin kyakkyawan hali, biyayya, ba ka yi ka sai ya tashi ba uwa ba uba, amma akwai kanwan uba, akwai yayan uwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai yawayen uba. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya tambaye shi ce ya Rasulullah, manzo Allah, mana da ubana sun bar duniya, afa baki lahuma min birrin, akwai wani sabon biyayya da alkhairi da nagarta da zai yi musu? Sai manzo Allah ce eh, zumuncin da ba sadarwa sai da su, sai ka ci gadon wannan, ka kyautata da yan wayen uwayenka, yan wayen ubanka, wannan abin nan ya saura. Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib talaka ne, baban Sayyidina Ali. Da manzo Allah bayan ya girma kadan, sai kirawo Abbas, dan wan uban shi ne, sai ce Abu Talib bai da kuɗi, yara iyalai sun yi mai yawa, ya za mu yi da wannan bawan Allah? Doki guda in doki guda, wanga kuma ya doki guda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki Ali ibn Abi Talib, sai Abbas ya doki Jafar, wanga ya doki wanga. Kaga shi suka sauke nauyi ga Abu Talib. Ya za yi ko da Abu Talib bai musulunta ba, ya saya diddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaro da ya kula da shi tun bai sai ya kawo manzanci ba, yadda ya sauƙaƙa mai nauyi, ya yi mai kyakkyawan mu'amala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da kowa in ban da Abu Talib. Ko me ya zo mai, baban shi kafiri ne, shi ce wurin shi, don bai da wani uba bayan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man shi ba ta fito Makka ba, mutumiyan Madina ne, aure kawo ta Makka. Ran da manzon Allah zai yi hijira ya koma Madina, garin su na wani gari ana ce da Makuba, inda masallacin Kuba yake, man unguwan ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah da ya kai Kuba, ba su musulunta ba wayansu, ya zamna cikin su kwana 3, ya ce musu na sake wurin zama, zan komo Madina, na bar Makka. Mutane nawa suka abandi danginsu? Mutane nawa suke garin ga ba su san wanda jini ya gama su ba? So da shi bayan Allah, in ba mu sake hali wurin mu'amala ba, ya zo samun aljannan mu yana da wuya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ubannin shi Abbas, bayan Abdulmutallib ya mutu, Abbas ƙarami ne akan Abu Talib. Abbas ya saya da manzon Allah bayan mutuwan Abu Talib, da za a yarjejeniyar zuwa hijira, ba wanda ke da labarin musuluncin Abbas. Manzo Allah bai kawo kowa, bai ce babana kafuri bane, bari in rabu da shi. Kawo shi ce kai da su ku yi magana, wada su da ni Madina. Sai Abbas ya zamna ya ce in ba ku ya kusa da shi, ni na yan sare shi, in ma ku bar mu da shi mu sare shi daga Makka, ko ku da shi ku sare shi. Alhamdulillah, sai suka yi da kan wasilcin Abbas, suka je da shi suka sare shi. Sun shi kyakkyawan mu'amala yana farawa ne ga iyayen. Allah ya ce wabil walidaini ihsana, ka kyautata da iyayenka kyautatawa, ka yi musu biyayya, ka bar su ji daɗinka. In sun rasu ma ka ringa yi musu addu'a, kar ka manta da su dare da rana. Ba wanda ya kamata ka kyautata mai bayan Allah madaukakin sarki ya kai uwayenka guda biyu. Mutum ya nisanci Munana da iyalan shi. Aka ce bayan iyaye, wanda kyautatawa ya zama dole a kansu shine matanka da diyanka, ko kuwa mijinki da diyanki. Ba sinata, ba zage-zage, ba duke-duke, ba walakanci wurin renon yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum li ahlihi, khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fiyayyanku a wurin Allah, wanda ya fi kowa a wurin Ubangiji Madaukakin Sarki, mutumin kirki daga cikinku, shine mai alkhairinku, fiyayyanku a wurin iyalin shi. In ka fi kowa wurin matanka da yaranka, to kai wurin kowa mutumin kirki ne. Sai manzo Allah ya ce, ana khairukum li ahli, ni fiyayyanku ne wurin iyalaina, na fi ku duka in dai wurin kyautatawa da iyalai ne. Wane ne masoyiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nana Aisha. Amma ko Aisha ko Ummu Salama ko Zainab, ba wanda manzon Allah ya taba take hakkinta. Hakkin kowa ya cika daidai. Ba wanda ya taba ganewa manzon Allah ya fi son Aisha akan Zainab, akan wan, akan wan. Don ya make sure, ya tabbatar kamar kowa ya kamata ya samu hakkin shi. Bai yadda ya take hakkin wani. Yana wasa da matan shi, yana taimakon su gida, yana yalwata musu, ya fadada musu, ya karantar da su, ya yi ibada da su, ya ci abinci tare da su, ya yi dukkan al'amurra da zai sa musu jin daɗi. Yana kiyaye mutuncinsu, bai yadda wani ya taba mutuncinsu. So da shi ya saya tare da Nana Aisha da aka ce ta yi zina, ya sai da ita dare da rana, bai taba yadda ba, don bai yadda ba, don ba ta yi ba. Ya kare mutunci, bai ce da matar shi ke mai fitina ba ne, ke mai kaza ba ne, ke kin fai kwarai, ai shige shigen ki ya gan dama. Ya san halin ta, ya kiyaye ta, ya saya tare da ita, bai da wani ya ci mata mutunci ba. Ya saya tare da kaman Hafsa ne ko Ummu Salama ne cikin matan shi guda, da Nana Aisha ta ce mata, ya ishe ka, ka dame mu ma, aba ka dame mu da wanga guntuwan mace. Wannan hali ne na mata. Sai manzo Allah ce, laqad qulti kalimatan law muzijat bihi al-bahri lamazajatu. Wallahi kin faɗi zance mai wari, inda an doki an sa cikin teku, da teku ya kama da warin duniya. Nana Aisha ta yi da na sani akan wannan zance. So shin kana tare da, yana ga cikin usulul mu'amala, ka so batun mai shi gaban shi, ka kiyaye shi kuma bayan shi, ka yi mai mu'amala mai kyau. Nana Aisha guda guda, ita da sarauniyar soyayya, ta ce manzon Allah kullum Khadija, ya menene Khadija? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani alkhairi, wanda Allah ku te ku ba wance abuyan Khadija ne. In manzon Allah ya abu kaza, ya ce wanga ita da Khadija, tana zuwa wurin Khadija, wanga diyan babanin Khadija ne. Kullum Nana Aisha ta jin Khadija ma ba ta santa ba. Khadija ma ta rasu ma kusan ba haifi Nana Aisha ba. Amma saboda kishi, sai Nana Aisha ka fitine mu da Khadija. Sai ta ce, me Khadija ta yi maka ne? Ya ce, zo ki ji, laqad razaqani Allahu minha waladan wa lam yarzuqni min ghairiha. Allah ya bani aifuwa tare da ita, kowa bai da diya tare da ni sai ita. Me Khadija ta yi min? Sanadatni hina haramani nas. Kowa ya hana ni, kowa ya kore ni, Khadija ta taimaka min. Khadija ta doki arzikinta duka ta ba na sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin da ya gan dama da shi. Ran da yunwa ya koro Halimatu Sadiya ta zo Makka tana roƙon abinci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya cire cikin kudin Khadija raguna daidai 100 ya doke ba Halima. Raguna 100 ya doke ba Halima, ya ce da Halima ta ce saboda kyakkyawan zama da reno da ta yi mai. So shi manzo Allah ya ce, kina so ki san abin da Hadiza ta yi mai? Hadiza ta taimaka min lokacin da kowa ya yarri, kowa ya ce wa bai san ni ba, amma ita ta san ni, ta kiyaye, ta saya tare da ni. To so da shi yana ga cikin kyakkyawan mu'amala wanda ka sani ka kiyaye bayan shi. Yana ga cikin mu'amala mai kyau wanda da ka zo da su kusa da kusa. Allah ya ce, wal aqrabuna aula bil ma'ruf. Su kuma kyakkyawan mu'amalanka mai kyau ya kamata ya shafe su, ya tabe su.
Su ne diyan rafaninka wanda ku da su kakanku guda, diyan kanninka, danginka wanda ba su gadonka. Ya kamata su samu kyakkyawan mu'amalanka. Abin da kake da shi na alkhairi su samu wani, abin da kake da shi na kyakkyawan hali su duka ya tabe su. Saboda Allah na cewa wal aqrabuna aula bil ma'ruf. Danginka na kusa daga su ne suka fi cancanta a kyautata musu. So da shi in ka bar danginka sai ka zo makwabtanka, don makwabci in ka munana mai, Allah madaukakin sarki zai munana maka. Ko kuwa daga makwabci ka zo abokanan zaman ka gida, ga gidanka ga makwabta ne kuma na kusa-kusa da kai ne, mutanenka kenan, wanda wani abu ya same ka kafin a daga talfo a kira wani, su sun tun sun tsaya kusa da kai, sannan ubanka, sannan manka, sannan diyanka, sannan wawa wawa ya zo kusa da kai. Su ne yan gidanka, su ne wanda ƙofar ke kusa da kofanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanga mutane baka da imani, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man bata shab'an wa jaruhu jaw'an. Wanda ya kwana ya koshi, makwabcin shi na kusa da shi ya kwana yunwa. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Manzo Allah ce wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Wane ne bai da imani? Man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcin shi bai amince da sharrin shi ba. Abokin zaman ka ne, yana ganin ka dare da rana, yana gan shiganka, ya ga fitanka, baka da aminci ya yi zage ka, baka da aminci ya yi bata bayanka, baka da amincin amanan ka yazo ya bata shi, baka ka bar bai baya. In ka shanya kaya ana dare yazo bai kwashewa, iska ya kwashe. La ya amanu jaru bawa'iqahu. Don abin da yake mugun abu, sharri ne, fitina ne, in makwabci ya fita bai amincewa, ya san wanga dai bari in sauri wo don wanga ma shi dai shi da kanshi ya kara. To so da shi makwabtanka su ne ya kamata ka kyautata musu sosai, ka kula da su, ka mai da hankalinka a kansu. In ka zo da shi a kansu, Allah madaukakin sarki zai so ka. So da shi wani ya ce, manzo Allah, dangina, abokanan zamana, mutane na, ina kyautata musu suna muna name. Manzo Allah ce in kunta kama kulta fa ka annama tusifuhumul mal. In dai halinka ne kamar yadda ka faɗi, ka ce su suna me, kana sa musu toka ne a cikin ancinsu da bakinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abazar, in iza tabakhta maraqatan, in ka dafa abinci, ka dafa kaya, fa aksir ma'aha, ka bar miyan yayi yawa, wa ta'ahad bihi jirana, ka doki ka raba da makwabtanka. Kar ka ci yaranka na yaran zazu diyan masiyatai. Allah ya baka bai ba su min da siya da ya zama musu. Babu laifi kai ka samu ka ci alhamdulillah, ka yi ka ba su kara ka ci alhamdulillah, ba kai ka ba su bai da kanka kuka. Amma ba dama ka zagi diyansu, ba dama ka yi musu abinci, ba dama ka bata musu rai. Yana cikin littattafan malumman wai kar ka bar ka su ji kamshin abincin kamar ka san ba su samun irin shi. So shi ka buɗe da hannunka, ka yalwata shi, ka raba. Wanzu Allah ya raba ya yanka rago ko ya raba naman duka, ba abin da zai saura sai wani abu kadan. So shi kyakkyawan mu'amala shine addini. Kyakkyawan mu'amala yana ga cikin addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli. Inda kana da ƙarfin hali da maganan banza da fitina da kaza da kaza, kowa ya wase ya rabu da kai. So shi bawa yayi ya zamna da manzo Allah, sarki ya zamna da manzo Allah, attajiri ya zamna da manzo Allah, mai ciwo ya zamna da manzo Allah, raunan mutum ya zamna da manzo Allah. Kowane irin mutane ko duka sun yi kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ake ce da ma Julaibib. Julaibib, Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da kumburi kumburi cikin jikin shi. Kusan kamar Julaibib ya zama wani abu ne da ake ce mai mambus, ba ka yi da shigo ɗakin. Amma abokin cin abincin manzon Allah kenan, abokin firan manzon Allah kenan. Ya ce manzon Allah, aba yaya addini ni ba ni cikin kowa ya aure, ni ban yi aure ba, ba ku bani matan aure. Manzo Allah ce ka yi aure woye sai gidan ga ka ce musu na ce su aurar da kai. Sai Julaibibi ya ce ya je neman aure, sai yan gidan ko uba ne ko ba ce ba shi ba mace gidan. Sai yariyan ta je Ta biyo gudu bayan Julaibib ta zo, tun da manzo Allah ya koyi mata miji ba ta da sabi. Julaibib ya fito yana cewa, ya khailallah, ya ku sojojin Allah, ku zo, makiyai sun zo, za a je yaki. She kwashi gudu, ya bar batun aure, za shi taimaka da addini. Ya je aka yi yaƙin Uhud, aka kare yaƙin Uhud, Julaibib ya mutu. Mata ba ta samu mutumin aljanna ba. Julaibib ya mutu, aka nemo mutane, manzo Allah ce ku nemo su, aka nemo, kowa ce ba kowa. Manzo Allah ce har yanzu dai ban ga mutum guda ba. Ƙarshe ce musu inni aftakidu Julaibiban, ban gan Julaibib ba, a nemo min shi. Ba hankalin kowa kai ya Rasulullah. Har bayan mutuwa manzon Allah na da kyakkyawan hali. Ai Julaibib ya mutu cikin yaƙi dan aljanna ne, amma manzon Allah ce ku kawo min shingan ido. Aka ja kai sai shi na kwance can, ba wanda ya damu da shi, amma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun damu da shi. Wanga shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So shi bayan Allah mu zama masu kyakkyawan hali, ba saboda mutane su so mu ba, domin Allah ya saka muna da aljanna. Mu zama masu kyakkyawan hali, kyakkyawan mu'amala, ba saboda mutane su yabe mu ba, domin Allah madaukakin sarki ya yi muna gafara. Mu zama masu kyakkyawan hali, mu sauƙaƙa da mutane, ba don mu bar tarihi, mu bar legacy ba, domin mu bar legacy a cikin aljanna. Saboda wani bawan Allah ya kasance mai kuɗi ne, ana an san rance, ana sai kaya bashi wurin shi. Shi ya gaya da masu aikin, in kuka ce ba su biya ba, ku ce musu su yi ƙoƙari, domin Allah ne bai ba su ba, su sauƙaƙa musu. Bayan sun mutu, shi Allah ya ce in dai wanga shine aikin bawa, shi ba ku gaya mai, na mai gafara, ya je ya shiga aljanna. Allah ya sa mu aljanna. Wani ya zo da kuɗi, wani sun zo da kuɗi suna neman addu'a. Allah ka fi mu sanin bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah don abin da suke nufi na alkhairi, Allah ka sa su dace da shi. Abin da suke ki na sharri da bala'i ga fitina, Allah ya kare su. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، ولا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.